لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 22 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 218, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Wa yau kuma za mu tashi farkon aya ta 219 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Yas'alunaka, sahabbai suna tambayar ka, 'anil khamri wal maisir, dangane da giya da kuma caca. Menene hukuncin shan giya, halal ko haram? Sannan menene hukuncin caca, halal ne ko haram ne? Kul, ka ce da su, fihima ismun kabirun, a cikin lamarin shan giya da yin caca akwai zunubi mai girma. A wata kira'a ismun kasirun, zunubi mai yawa, kuma kowace kira'a ce mutawatira idan mun ce ismun kabirun ko ismun kasirun. Qul fihima ismun kabirun, ce da su a cikin lamarin shan giya da yin caca akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnas, amma da waɗansu amfani ga mutane. Mai shan giya yana jin akwai wani amfani a ciki, zai samu annashawa, ya ji cewa ya zama kamar sarki a garinsu, kamar yadda Hassan bin Sabit ke cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan la yunahnihuna liqa'u. Yakan ce idan muka sha kawai sai mu ji mun zama sarakai ko mun zama waɗansu irin zakoki, in ma an haɗu a wajen yaƙi ba ma ja da baya. To kaga wannan wani manafi ne, dan mutum zai ji wata annashawa ko zai ji wata shaƙatawa ko ɗebe kewa, shine manafi'u linnas. A cikin caca ko mutum zai ci kuɗi wata rana ya ga ya samu wani abu, ya kashe ₦100 ya ci 1,000 ko 1,000 ya ci 10,000, to shine manafi'u linnas. Sai Allah ce wa ismuhuma, amma zunubin su su biyu din, akbaru min naf'ihima, ya fi girma sama da amfanin da za a samu. Wannan shine mataki na biyu na haramta giya, kamar yadda waɗansu malamai suka ce. Waɗansu suka ce mataki na farko. Waɗanda suka yi da'awar mataki na biyu, mataki na farko da aka fara magana akan giya, faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Nahli, wa min thamaratin nakhili wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Faɗin sa cewa tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, a cikin 'ya'yan itace na dabino da 'ya'yan itace na inabi kukan riƙi wani ɓangare a matsayin arziki, wani ɓangare kuma a matsayin abin maye. Arziki ɗin sai aka siffanta shi aka ce rizqan hasana, arziki mai kyau. Abin maye kuma sai aka ce sakaran, ba a ce shi kuma hasanan ba. Sai aka ce a cikin hakan akwai shagube da habaici da cewa lalle sakar baya zama mamduh, abin yabo, domin da yana zama abin yabo da an yabe shi, domin arziki da yake yana zama abin yabo sai aka ce rizqan hasana. To mataki na biyu shine wannan qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Mataki na uku kuma shine la taqrabu salata wa antum sukara. Mataki na huɗu kuma shine wato ainihin ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. An gane ku?
Umar dan Khattab, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa, tun lokacin da wannan aya ta sauka, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas, sai ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a. Aka sake saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a. Ya Ubangiji, kai mana bayani mai warkaswa game da lamarin giya. Har yanzu dai akwai dan sauran kaikayi a cikin zuciyarsa. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Sai ya tashi ce intahaina, intahaina, mun daina sha, mun daina sha. Saboda wannan ita ce aya ta ƙarshe da ta haramta giya gaba ɗaya, amma sauran duk ta haramta ne zuwa mataki mataki. In mun ɗauki suratul Nahl, wannan shagube ne kawai aka yi. In mun ce wannan ne mataki na farko, mataki na biyu na nan qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, muwazana aka yi, akwai amfani akwai kuma cutarwa, amma cutarwar ta fi amfani yawa. Sai aka ce ba a ce haram ba ne ba. Da haka waɗansu sai ba su daina sha ba, suka ce ai ba a ce haram ba ne ba. Wani je ya ci gaba da sha har sai da ya zo yawa mutane limancin sallar magrib da ya caccakuɗa karatu a cikinta. Sai aka saukar da la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, kar ku sake shan giya a halin kuna cikin maye, kar ku kusaci sallah kuna cikin maye don har sai kun san abin da kuke faɗa. Daga nan waɗansu suka ce to fa nan gurin an tsawatar da yawa, sai suka daina. Waɗansu suka ce har yanzu ba a daina ba, sai ba a haramta gaba ɗaya ba, har sai da aka saukar da aya ta cikin suratul Ma'ida, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, kamar yadda muka karanta da su, da Allah ce rijsun min amali shaytan, wato datti ne ko najasa ne ko datti ne min amali shaytan, daga cikin aikin shaytan, fajtanibuhu, ku ne sanci abin da aka ambata ɗin nan, la'allakum tuflihun, ko fara bauta. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa an as-salah fa hal antum muntahun. Shin kun yadda za ku daina daga yau? Umar dan Khattab ya ce mun daina, mun daina. Haka sauran sahabbai ma din suka ce mun daina, mun daina, suka tafasa tulunan gina giya suna zubar da ita, wato akwai ina cikin kabi cikin garin Madina. Ina fata an fahimta. Karkashin nan za mu ɗauki wata ka'ida mai matuƙar muhimmanci, wato ka'ida ta haramci ko halacci. Abinda duk kaga shari'a ta ce a yi, to ko dai ya kasance gaba ɗayansa amfani ne 100%, ko ya zanto akwai amfani mai rinjaye a ciki, akwai amfani gwargwadon 70, 80 cikin 100, ko da akwai wata illa kashi 20, rinjayen amfanin sai sa shari'a ta ba da dama a yi. Abinda duk shari'a ta ce a bari, to ko dai gaba ɗayansa ya zanto illa ne da cuta, ko kuma ya zanto akwai cuta mai rinjaye, ma'ana cutaswar illar da ke ciki ta kai 70, 80 cikin 100, to sai shari'a ta haramta abin, ko da akwai gyara da maslaha wanda ya kai 20 cikin 100, domin rinjayen barnar ya sa a kawar da kai a ƙyale amfanin da yake dan kankani ne. Ina fatan kun fahimta. Dan kar wani ya zo ce ya za a haramta kaza bayan akwai amfani kaza a ciki, sai a ce to amma ka lura da amfanin da ka hango a ciki da cutar da ke ciki wanne yafi yawa. Shari'a takan haramta abu ne idan cutar ta yi yawa, ko da akwai amfani a ciki, in dai cuta ta yi rinjaye sai a haramta. Ina fata an fahimta. Duk abin da aka ce a yi, ko dai ya zanto amfani 100% ko kuma amfani, ba ku fahimta ba kenan, ba ku fahimta ba, ko amfani mai rinjaye. Haka duk abin da aka ce kar a yi, ko dai ya zanto illa ne gaba ɗayansa ko kuma illar da ke cikinsa tana da rinjaye ce, ko da akwai amfani, to wannan sai haramta. Wannan ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida cikin duk abin da aka ce a yi ko a ce a bari cikin shari'a, da abin da ka sani da abin da baka sani ba. In ma kiyasi zaka yi ɗauki wannan. Ba a taɓa yin wani abu lokacin manzo Allah sai yau aka gaishe, sai aka ce da kai gashi ba mu hukuncin sa haram ne ko halal, sai ka ce ku bani sifofin abin, menene amfani da ke ciki, menene illa da ke ciki. In ka samu yana da amfani mai rinjaye sai ka ɗauka shari'a ta yadda, in ka ɗauka yana da illa mai rinjaye sai ka ɗauka mai shari'a ba ta yadda ba. Ina fata an fahimta. Qul fihi ma ismun kabirun wa munafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Saboda illar ta rinjaye sai aka manta da wancan amfani. An gane ko? Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayar ka dangane da al-yatama. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar. Jiya mun karanta yas'alunaka ma za yunfiqun, muka ce suna tambaya ne wa za su ciyar.
Amma ta yau wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar me za su ciyar. Kaga wa za a ciyar, sai a ce da wane da wane da wane da wane. Me za a ciyar, sai a ce abu kaza ne za a bayar a matsayin ciyarwa. Kun gane bambancin? Amma kun ga sigar tambayar duk iri ɗaya ce, ma za yunfiquna, ma za yunfiquna. Amma amsar ce za ta sa ka fayyace ma'anar. Ina fata an fahimta. Amsar da aka bayar a can, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama ila akhir. To a nan gurin da aka ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun, sai Allah ce qulil afwa. Ka ce da su abin da za ku ce shine al afwa. Idan an ce al afwa ay al fadil, abin da ya dadu akan buƙatar ka da gobe, abin da ya dadu akan buƙatar ka da ta wanda dole ka ciyar da shi cikin matanka ko iyayenka ko ƴaƴanka, abin da ya karu akan wannan daga cikinsa ne ake yin ihsani, daga cikinsa ne ake yin kyauta. Amma kuskure ne ka bar gidanka da yunwa ka je kana yin ihsani a waje, wato ka zama itaciyar giginya kenan, inuwar giginya kenan, na nesa ka shaki, da wanda ke nesa da gindinta sai yake sha, ko ba haka ba? To bai kamata kai haka ba. Ma'ana dole ne ka fara da kanka kamar da muka karanta jiya, iyalinka, matanka, ƴaƴanka, abin da ya karu akan bukatunsu to shine suke zaka ihsani ga sauran mutane. Shine qulil afwa, ka ce da su za a ciyar ne daga abin da ya dadu kan buƙata ta dole, shine al afwa. Khudh al afwa minni tastadimi mawaddati wa la tantiqi fi sawrati hina aghdabu. Al afwa kenan ma'ana abin da ya karu kan buƙata. An gane ko? Wani ne ke cewa da matarsa khudh al afwa minni, karki matsanta mun akan abin da bai karu kan buƙata ba. In zaki tambayi kyauta ki tambaya kan abin da ya karu bayan na gama hidimomi na tilas. To amma ba gama hidimar tilas ba ki ce a miki kyauta. In dai kina son soyayyar mu ta zauna dindindin, to ki roƙe ni abin da ya karu kan bukatata, amma kar ki roƙe ni wani abin da yana cikin bukatata ta rayuwa ta tilas. Shine tastadimi mawaddati wala tantaqi fi sawrati hina aghdabu. In kuma kin ga na yi fushi kar ki magana, sai ki shiru, sai na huce sai ki magana. Amma har kawai ina cikin shiru kuma ki ce sai kin yi magana, ina cikin fushi ki ce sai kin yi magana, to ai kuma kin jawo yadda za a rikici, ko ba haka wani ba? To wannan shine siyasar zaman tare ga wanda take mai wayo. In ta ga mijinta ya fushi ba za ta yi magana, sai ta yi shiru, duk abin da ya ce sai ta yi shiru, in ya huce sai ta yi magana. A wani lokacin idan ta ce ya mata waƙa ma zai mata, amma a lokacin da yana cikin fushi ko magana ba zai ba, ko ba haka ba ne? Amma za a zo wani lokacin da in ta ce yi mun waƙa sai ya mata waƙa. To amma kar ta yi garaje, ba a san garaje, haƙuri ake, kowane irin abu ya dace da lokacinsa, ko ba haka ba ne ba? Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Kamar haka ne Ubangiji ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa la'allakum tatafakkarun, dan ku zanto masu tuntuntuni, masu lura, masu kulawa. Sai Allah ce
في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Lafazin la'allakum tatafakkarun yana da alaka da fi dunya wal akhirah, ko mu ce fi dunya wal akhirah muta'alliqun bi qawlihi la'allakum tatafakkaruna, domin jar ne wal majrur, labudda an yakuna lahu muta'alliqun yata'allaqu bihi. La'allakum tatafakkaruna, domin ku zanto masu tuntuntuni fi dunya wal akhirah, dangane da lamarin duniya da lahira. Ku tuna duniya ku gane cewa mai karewa ce, ku tuna lahira ku gane cewa madawwamiya ce. Ku tuna duniya ku sani cewa karama ce, yar kaɗan ce da ita da abin da ke cikinta. Ku tuna lahira ku gane babba ce. An gane ko? Walal akhiratu khairul laka min al ula. Shine la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, ay fi zawali dunya wa baqa'il akhirah. Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu. Wace tambaya suka yi wa manzon Allah, kuma saboda me suka tambaye shi? Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa da Imam Nasa'i cikin sunan ɗinsa, lokacin da Allah ya saukar da wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, kar ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanya mafi dacewa.
Ku riƙe masa kayansa har ya girma, sannan sai ku bashi. Da wannan aya ta sauka, duk wanda yake da